Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Masu saurare, barka da wannan lokaci kuma sannan marabanmu. Sa kasancewa da mu na sabon shirin namu a cikin labaran namu na dare. Fatan kun lafiya. A cikin shirin namu ne masu rai za ku ji cewa shahararren ɗan ta'addan ƙasar nan na Najeriya dai wanda ake masa laƙabi da Bello Turji Kacalla, wanda ya gagari jihar nan ta Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina. Masu saurare, a halin yanzu rahotanni sun bayyana mana cewa ya sake kafa wata kalar sabuwar ƙungiya bayan wadda ke da ita ta 'yan ta'adda a Najeriya da jihar Sokoto, Kebbi da Katsina da Zamfara. Sannan masu saurare, a cikin shirin namu na yau haka zalika dai za ku ƙara jin wasu rahotanni dai daga jamhuriyar ta Nijar ɗin, kamar yadda masu saurare wato dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar gwarazan fama nan ma dai suka samu nasarar hallaka wasu kalar gungun 'yan ta'adda a yankin nan na Tillaberi. Masu saurare, amma dai za mu so da ku gyara zama tare da biyo mu ƙarshen wannan bidiyon namu dai domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wannan tashi ta mulkin mai albarka da ku yi mana subscribing tare da mana alamar ƙirar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Taɓa masu saurare, wasu rahotanni muke samu a daidai wannan lokacin game da cewa shahararren ɗan bindigar ƙasar ta Najeriya dai Bello Turji Kacalla, wanda yake a jihar nan ta Sokoto a Sabon Birni. Masu saurare, ya ƙara fito da wata kalar sabuwar ƙungiya, amma tabbas masu saurare har a halin yanzu dai masu saurare ba a ƙara wato dai tantance wannan ƙungiya, shin da gaske masu saurare wannan ƙungiya ita ma fa tana da wato dai mugun haɗari ba, ko dai masu saurare wato dai ba ta da wato dai haɗari kamar ta 'yan Boko Haram. Da mu tabbata masu saurare, amma kun sani cewa duk wata masu saurare kalar dai ƙungiya ta 'yan ta'adda tabbas masu saurare a Najeriya bai kamata a dinga yin wasa da ita ba. Da mun tabbata masu saurare haka aka zo aka yi wa 'yan Boko Haram. Masu saurare, ana ganin wasa-wasa ne abin, sai kuma ya zo abin ya zo ya fi ƙarfin tunani tare kuma da nema ya fi ƙarfin hukuma. Hakan ne dai sa masu saurare a halin yanzu duk wata kalar wato dai ƙungiya ta 'yan ta'adda ba a so a ringa yin wasa da ita. Domin tabbas masu saurare, in ba ku manta ba, a halin yanzu masu saurare tabbas a Najeriya dai 'yan ta'adda adadin kalar mutanen da suka halaka masu saurare ba a san adadinsu ba a jihar nan ta Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina da kuma dai sauran jihohi da dama da kuma dai kalar su Borno, Maiduguri. Domin tabbas masu saurare su jihohin nan, jihar nan dai ta Borno, Maiduguri, tabbas masu saurare su ba sa fama da 'yan ta'adda ko 'yan bindiga sai dai 'yan Boko Haram. Domin tabbas masu saurare a halin yanzu wato dai suna fama da 'yan Boko Haram ne dai ba 'yan ta'adda ba. To masu saurare, Allah ya sa masu saurare wai wato da in dai har da gaske wannan ƙungiya an kafa ta, to masu saurare Allah duk kwanan nan za a kawo ƙarshen ta kamar yadda aka kawo ƙarshen Lakurawa. Masu saurare, yanzu kuma kai tsaye bara mu ɗan leƙa jamhuriyar Nijar da ke sani mun dawo zuwa labaran na Najeriya na Turji, daga nan kuma saurare ma yi sallama da ku sai kuma mu tara shirin namu na gaba. Yanzu dai gama a jamhuriyar Nijar. Wasu rahotanni sun bayyana cewa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar gwarazan fama sun samu gagarumar nasarar hallaka wato da wasu kalar tarin gungun 'yan ta'adda aikin nan na Tillaberi. Wani tabbas masu saurare a yi musan manta ba jamhuriyar Nijar yankin nan dai na wato dai fa na wato dai Tillaberi tabbas masu saurare shi nan yake fama da 'yan ta'adda a jamhuriyar Nijar da kuma yawa masu da kuma dai wannan boda nan ta Mali da kuma dai Burkina Faso. Domin tabbas masu saurare wasu rahotanni da muke ji masu saurare ɗazu-ɗazu masu saurare wasu daga cikin 'yan ta'adda sun samu nasarar hallaka ma wato dai wasu kalan mutane kimanin guda fa 350 a jamhuriyar ta Nijar gab da bodan nan ta Burkina Faso. Yayin Yayin da tabbas masu saurare rahotanni suka bayyana cewa sai ka masu saurare sai ka shiga cikin rami kana ɗan wato dai haƙawa wato dai ramuka da ake cin da masu saurare ake samo gwal ko kuma dai wato dai zinare. Kawai masu saurare sai a zo sai a hulla ma bom da kai da masu saurare da kai da ramin duka ku tashi ku ƙone duk ku mutu. To tabbas masu saurare, a halin yanzu wannan fa wato dai fa al'amari na Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso na 'ya'yan ta'adda. Masu saurare, sai dai mu ce Allah ka mana sauƙi da kuma da fatan Allah ka mana ƙarshen wannan kalar al'amari da yake wato dai fa da yake ta ƙoƙarin ganin cewa lalle ilalla sai ya zagaye nahiyoyin na jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso. Masu saurare, muna fatan Allah sa duka wato dai a kawo ƙarshen wannan 'yan ta'adda da suke wato dai ta wannan ta'addanci. Wannan su ne nan wato dai labaran da za mu mana suna masu saurare labaran da za mu kawo muku a halin yanzu a cikin labaran namu na dare. Sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku wasu sahihan labaran. Masu saurare, amma kafin mu sallama ga kanun labaran. Masu saurare, da farko dai kun ji cewa shugaban Amurka ƙasar ta Najeriya wato dai Bello Turji Kacalla zai kafa sabuwar ƙungiya a Najeriya. A jamhuriyar Nijar kuma masu saurare wato dai sojoji sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda a yankin nan na Tillaberi. Yayin da kuma tabbas dai masu saurare kazalika wasu dai rahotanni daga baya sun bayyana mana cewa wasu da ake zargin cewa 'yan ta'adda ne sun masu saurare sun ƙara kai hari gab da wato dai bodan nan ta Burkina. Kuma tabbas masu saurare sun samu nasarar hallaka mutane kimanin 350. Masu saurare, mutu lafiya, samu cikakken imani a sama mai sa dace. Mahuta lafiya.